Yadda ake so, markaɗa su yadda ake so. Za a ce maka in kaga wani hadisi yana sukan janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai wani hadisin da manzo Allah ya faɗa sahihi, tunda ake karanta hadisi kai kaji an karanta maka hadisin da ya soki manzo Allah, ba shine mai maganar ba. Amma saboda a baka wata ka'idar banza da wofi ta dodorido, kai kuma shikenan ka je kai ta kwankwatse hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana jin daɗi. An kawo maka hadisi ka ci kai ni ban yadda ba, ya taɓa martaban manzo Allah. Hadisan nan sama da shekara 1000 da wani abu, al'ummar musulmi na ko ina a duniya suka bi kowace mazhaba duk sun karanta su, sun musu hidima, sun musu sharhi, ba wanda ya ji ya taɓa martaba manzo Allah sai wani, sai yanzu. Su can duk ba san manzo Allah ne ko ba san shi ba, yadda suke san manzo Allah yanzu ana samun irin waɗannan ba kalilan ba, amma su duk ba su ji ya taɓa manzo Allah ba, saboda kawai a buɗe wata ƙofa ta ayi ta wato kwankwatsar hadisa annabi sallallahu alaihi wasallama da jahilci. To shine abin da shi ma yake faɗa, wa kullu nassin aw hama tashbiha aw wilhu. Kaga ya buɗe ma ƙofa kawai kai tawilin sa, ma'ana ka karkatar da ma'anarsa daga zahiri zuwa ga wata ma'ana wadda take marjuha, shine ta'wil din. Warum aw fawwid, ko kuma ka ce a wannan ba wanda ya san ma'anarsa. Wato ka ɗauki ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, ko tabarakallazi bi yadihi al-mulk, ko bal yadahu mabsutatani, ka ɗauke shi daidai yake da alif lam ra ko ta sin mim, ka ce duk ɗaya suke, da yadda wannan ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa da alif lam ra mim, alif mim alif lam ra alif lam ra ko alif lam mim ra, ka ɗauka duk abu ɗaya ne, ba ya da wata ma'ana. Kaga wannan ba aqida ce ta magabata ba. To shine ya ce idan suka sami sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta saba wa ra'ayinsu, a'radu anha tafwidan, sai su ce wannan ba wanda zai iya ce maka ga ma'anarta, kawai sai a batta haka. Aw harrafuha ta'wilan, ko su harrafa ta. Ta'wil din da suke kira ta'wil, Ibn Taymiyyah yake faɗa a wurare daban-daban, fil haqiqa laysa ta'wilan, inma huwa tahrif, inma huwa tahrif. Tahrif ne ba ta'wil ba. Yuharrifuna al-kalim, Allah ya faɗa, shine tahrif suke yi. Amma at-ta'wil, kalma at-ta'wil kalma ce mai kyau, tana nufin at-tafsir, tana nufin bayanu haqiqati al-amr, shine at-ta'wil. Hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl. Kaga hal yanzuruna illa ta'wila wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Saboda kalmar ta'wil tana nufin at-tafsir, tana nufin bayanin haqiqati al-amr, tana nufin ma ya'ulu ilayhi al-amr, shine ma'anar at-ta'wil. Saboda haka ma'anar tana da kyau, amma sai aka ɗauko ma'anar tahrif, shine jirkita abu da hargitsa shi, sai aka ɗora kalmar ta'wil akan wannan ma'anar. Shi yasa a nan ya ce aw harrafuha ta'wilan, ay bismi ta'wil, ko canza sa da sunan tawili. Akwai abu na uku, aw samuha takziban, wanda shi Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah bai faɗi wannan ba saboda waɗanda yake magana da su a wancan lokacin duk da akwai bid'a tare da su, amma ba sa fitowa ƙarara su ce ƙarya ne. Akwai masu faɗar haka, amma ba su ne mafiya yawa ba. Ba sa fitowa ƙarara su dubi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce ƙarya ne, sai dai su yi tahrifinta da sunan tawili, ko su yi tafwidinta, su kama bakin su ce Allahu a'lamu. Amma a yanzu da kuma wasu ɗan tsirari kaɗan a da can suna ƙaryata ma gaba ɗaya ma su ce ƙarya ne. To da yake shi ba ma masu ƙaryata yake magana ba, shi yasa bai ƙara ba. Amma mu yanzu za mu ƙara masa mu ce au samuha takziban, ko su ɗanɗana mata ƙaryatawa, su ce ƙarya ce ma ake ba gaskiya ba. To mala ya ce fa hadha huwa al-furqanu baina ahli al-iman was sunnati wa ahli an-nifaq wal bid'ati. Ce to wannan shine bambanci, shine bambanci tsakanin masu imani, masu sunna, da ainihin ma'abota munafici da bid'a. Masu imani, alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam shine kan gaba a komai. Komai suna auna shi ne da waɗannan. Su kuma masu bid'a suna auna abubuwa ne da ra'ayinsu da zauƙinsu.
Wa in kana haula'i lahum min al-imani nasibun wafirun min ittiba'i sunnah, duk da cewa su waɗannan wanda yake magana akan su suna da wani abu na imani tattare da su, suna da kuma wani kaso mai tsoka na bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, lakin fihim min an-nifaq wal bid'ati bihasabi lakin fihim min an-nifaq wal bid'ati bihasabi ma taqaddamu fihi bayna yaday Allah wa rasulihi. Sai dai suna da wani abu na munafici da bid'a gwargwadon yadda suka wuce gaban Allah da manzansa. Wato gwargwadon sabawa Allah ko wucewa gaban Allah da manzansa, gwargwadon abin da suke da shi kenan na imani na munafici da bid'a tare da su. Wato za a auna tsakanin imaninsu da bin su da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da suke yi na bid'a ko wucewa gaban Allah da manzansa. Gwargwadon abin da suke da shi na wucewa gaban Allah da manzansa, gwargwadon kasan da suka samu na imani na munafici tare da su. Wa khalafu Allah wa rasulahu, suka saba wa Allah da manzansa. Thumma in lam ya'lamu anna dhalika yukhalifu ar-rasul. Sannan idan ya zanto ba su san cewa abin da suke faɗa ko suke aikatawa ba ya saba wa manzan Allah, ya saba wa abin da manzan Allah ya zo da shi, ba su san wannan ba. Walau alimu lama qaluhu, da a ce sun san abin da suke faɗa ya saba wa na manzan Allah da ba su faɗa ba. Idan ya zanto suna da wannan uzurin, suna faɗar abin da suke faɗa dan ba su san cewa abin da suke faɗa ɗin nan ba ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi yasa suke faɗa. Amma da za su san cewa abin da suke faɗa ya yi hannun riga da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to da ba za su ci gaba da faɗa ba. To da sun kasance haka, malam ya ce lam yakunu munafiqina, ba za su zama munafikai ba, ba su zama daidai da waɗanda sun sani amma suka taki ba. Akwai wanda yana bid'a bai san abin da yake yi din bid'a bace, saboda ana gaya masa cewa san annabi ne da manzansa, ana gaya masa cewa annabi ma yayi. Ka san yanzu mutane da ke ba a jin kunyar Allah da manzansa, rashin kunyar ƙaruwa take. Mutum da zai fito yana shara da ƙarya ƙarara, amma yana cewa annabi ne ya ce, annabi ne ya faɗa, annabi ne ya yi. Mutane har ma an daina jin kunyar Allah a wannan fagen. Abu ne da kai mai sauraron su kasancewa ƙarya yake, ba da jimawa ba yana ce maka shehu kaza ya ce, shehu kaza ya yi, shehu kaza, amma yanzu ya tsallake shehu yana cewa Allah ya ce, annabi ya ce. Abin da jiya yake cewa shehun sa ne ya faɗa ko shehun sa ne ya kawo shi, amma yanzu ya dangata shi zuwa ga manzo Allah kai tsaye. To kaga wannan wanda za a riƙa gaya ma wannan bai sani ba, ba daidai yake da wanda ya sani ba amma ya ci gaba da yi. To shine ya ce wanda bai sani ba, wanda da a ce in ya sani ko da zarar aka sanar da shi zai bari, wanda ba za a ce da shi munafiki ba. Bal naqisil imani, ya da ya samu raguwar imani. Imani kamar yadda muka yi ta bayanin sa a baya, yana karuwa da kyawawan ayyuka, yana raguwa da munanan ayyuka. Kuma gwargwadon yadda ka san yadda ka san umarni na Ubangiji da na manzansa kai aiki da shi, gwargwadon yadda imaninka ya karu. Gwargwadon yadda ka jahilci umarnin Allah da manzansa, gwargwadon yadda imaninka kuma ya ragu. Saboda haka wannan suna da gaggen imani, mubtadi'ina kuma suna abin nan yan bid'a ne. Wa khata'uhum maghfurun lahum, kuma Allah zai yafe musu kurakuransu. Da abin da mutum yayi ba bisa rashin sani, Allah baya kama shi. Allah baya kama mutumin da yayi abu ba bisa ganganci ba, ba yana sane ba. Shi a tunaninsa yadda yi din daidai ne, to Allah baya kama ka da wannan. Allah ya ce wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Ya sanya wannan sharadin, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Ya saba wa manzon Allah bayan shiriya ta bayyana gare shi, wato ta fito sarari, an faɗa yaji, an karanta yaji, amma ya zaɓi ya saba wa manzon Allah.
To wannan shine Allah ya faɗa wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masir. Allah sai da ya ginda ya sharadi, ma kana Allah li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Saboda haka Allah subhanahu wataala baya kama wani mutum da abin da bai yi masa bayani ba, ko bayanin sa bai zo masa ba. Duk wanda ya mutu yana wata bid'a, bayani akan wannan bid'ar bai zo masa ba, ko ya zo masa a baibai, an gaya masa ba yadda zai fahimta ba, ya mutu yana yi, to ana fatan Allah ya gafarta masa kurkuransa. Shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa a saboda haka dan ya mutu yana bid'a ba shi ke nuna cewa kuma shikenan ba za a gafarta masa ba, a'a. Ai ba da gangan yayi ba, ba bisa ganganci, wani san Allah da manzansa ne yake ja shi ma ya fada cikin bid'a. Wani saboda an kaya masa san Allah da manzansa, abu kaza alama ce ta san Allah da manzansa, shi yasa ma yake. To ya mutu yana kan haka, bai san abin da yake yi ba baya da kyau, baya da asali. To wannan ana sa ran Allah ya gafarta masa zunubinsa. Shi ne ya ce wa khata'uhum maghfurun lahum, kuskuren su abin yi wa gafara ne gare su. La yu'aqabuna alaihi, ba za a yi musu uquba a kansa ba, saboda bayani bai zo masa ba. Ko a cikin hukunce-hukuncen ibada, yayin da kake yin wata ibada, kana barin wani abu na sharaɗinta ko na wasu wajibanta bisa rashin sani, ko kana yin wani abin da zai ɓata wannan aikin da kake na ibada amma baka san cewa yana ɓata shi ba, sai daga baya ka sani, to ba a cewa sai ka taho ka rama da abin da kai a baya, ba a faɗa maka haka. Wancan abin da ka yi a baya afallahu amma salaf, ba a sharɗanta maka abin sai in ka san shi, sannan yake zama sharaɗi, yake zama wajibi a kanka. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗarsa, kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Sahabbai sun kasance game da yake cikin Sahih Bukhari, sai mutum ya aje igiyoyi biyu a kusa da shi, da baka da fara. In aka zo a sahur, ita ciye-ciyensa, ita tanɗe-tanɗensa, yana yi yana ɗaga igiyoyin nan cikin duhu yana duba, zai iya gane farar da bakar. Sai sanda gari yayi shatar ya fara gane ga bakar ga farar, sai ya dakata. Shi ne annabi ya ce musu ba haka ake nufi ba, ana nufin bayyanar hasken alfijir daga duhun dare. Khaytul abyad ana nufin alfajr, min al-khayt al-aswad ana nufin da duhun dare. Alfijir ya keto, ba wai ana nufin haske gari ya haske ka gane alkhayt da alkhayt, ana nufin igiya haka shikenan ka gane wannan igiyar fara ce wannan baka ce, ba haka ake nufi ba. Amma annabi bai ce da shi to ku je duk azumin da kuyi a baya ku sake ba. Ko akwai wannan ruwayar? Babu. Saboda iya fahimtar da suka yi wa ayar kenan a lokacin, iya fahimtar da suka yi mata kenan. Yanzu wani ɗan Kala Kato ya zo yi mata wannan fassara ta Kala Kato. Kaga a cikin ayar dai bata nuna dare da abin nan ba, alkhayt alkhayt ake ta faɗa. Ke min alfajr, in alfajr ya kito to sai ka gane farin zare ko farin igiya daga bakar igiya. To wani ya ma wani ɗan Kala Kato je bi shi haka bai sani ba, musamman mutumin ƙauye da zai ga wani yana jan Qur'ani ya ɗauka da gaske ne, sai ya zo ya bi shi. To wannan in aka ganar da shi ba za a ce to duk abin da kai a baya ka sake ba. An gane ko? To haka shari'a take, duk abin da kai bisa rashin sani in aka ganar da kai, in abin ana iya yin sa a lokacin sai a ce to kai ka sake abin a lokaci. Kamar in sallah ce misali ka zo kai ba daidai ba, ana iya cewa ka sake ta. Amma wanda ta riga ta wuce, kai jiya, shekaran jiya, shekara ɗaya da ta wuce, ba cewa sai ka sako ta. Kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu mai sallar nan ba daidai ba, sai irji fa salli fa innaka lam tusalli, je kai sallah dan ba sallah kai ba. Ya gan shi yana sallah ba yadda aka koyar ba, ce je ka sake sallah ba kai sallah ba. Haka yi ta yi har sai da ya ce ya Rasulullahi la uhsinu ghayraha allimni, ban zan iya wadda tafi wannan kyau ba. Ma'ana kaga duk a baya haka yake sallarsa, wai ma da aka ce je ya sake ya dan ƙara gyara ta ne ma, amma iya ƙura a daka sake na a sallah. Ya ce ya Rasulullahi la uhsinu ghayraha, banda wannan da ka gani ba zan iya wadda tafi ta kyau ba, a koyar da ni. Annabi ya koyar da shi.
Amma ba mu ji an ce ya ce to ka lissafa daga sanda ka fara sallah ka biya sallolinka ba. To shi yasa ya ce la yu'aqabuna alaihi, ba za a musu uquba akan wannan ba. Wa in naqasu bihi, ko da ko wannan ya sa sun ci baya, wanda yake ya rayu cikin sunna, cikin ɗaiki da sunna da ɗabbaka sunna har ya mutu, ba zai tsaye da wanda ya rayu cikin biɗa ba. Ko da za a gafarta wa ɗan biɗa biɗa sa, amma ba za a bashi matsayin ko wanda ya sunna ba. Saboda haka shi wannan zai ɗan ci baya, amma dai kuma Allah zai gafarta masa da rahamarsa. Wannan ita ce aqidar ahlus sunna. Kuma irin wannan maganganu suna nan cike a cikin maganganun Ibn Taymiyyah a littattafansa, yana faɗar haka. Ce Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma wannan al'umma abinda ta yi kuskure a cikinsa ko ta yi mantuwa. Sawa'un abinda ya shafi aqida ne ko ya shafi ibada ne, babu bambanci, ko a aqida ko a ibada. Ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah kakka kama mu da laifin abinda muka yi kuskure a cikinsa ko muka manta ko muka yi kuskure. Kuma hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce na ansa. To anan la tu'akhidhna in nasina aw akhtana ya shafi duka abubuwa da mutum zai auka musu bisa rashin sani yayi ta yin su a haka, to Allah subhanahu wataala ba zai kama shi da wannan laifin ba, matuƙar ba ya sani bane saboda kawai taurin kai da kafewa akan abin da ya tashi a kansa. To wannan kuma shine Allah subhanahu wataala zai kama shi da wannan laifin. Muna da sauran, muna da lokaci yayi? To lokaci yayi, za mu tsaya anan sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.